Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Ƙaddarar Mu Ce, wanda Afra Baby da Fatima Zara suka wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddarar Mu Ce kashi na 7. London. A gajiye ya yi parking ɗin motar sai fito. Yau ba ƙaramin wahala ya sha ba wurin shiga gate ɗin da suka yi. A hankali ya buɗe ƙofar main door ɗin mansion ɗinsa yana tunanin ko ya baby ɗinsa take. Ya san dai ta gama jiransa da gama har ta yi bacci. Cike da matuƙar mamaki ya tsaya a gabansa yana ƙure musu kallo. Hanan ta sharɓe da barci abunta akan jikin Aliya, ita ma haka Aliya barci take yi mai nauyi sosai. What happening here? Mai ya shigo da yarinyar nan cikin gidansa? Bayan ci masa mutunci da ta yi a restaurant, maganar Duduwa ce ta katse masa tunani. Wai har yanzu ba ku gama kallon ibadar naku ba ne? Ni fa barci nake ji a ganin jama'a tsaye a kansu, gashi duk sun yi barci akan kujera, sai Duduwa ta ja burki. Jamal ya juyo yana mata kallon tuhuma. Duduwa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Afuwa yallaɓai, wallahi ku." Jamal ya katse ta da cewa, "Ya isa." Ya juya yana tafiya wurin dining ya ce, "Zo nan mu yi magana." Duduwa jiki na rawa ta ƙarasa wurinsa inda yake a tsaye yana zuba ruwa daga cikin jug zuwa cikin glass cup. Kallon Duduwa ya ce, "Mai yasa baki faɗa min gaskiya ba? Kin san cewa idan har kika faɗa min yarinyar nan kike nemawa aiki ba zan ƙi taimaka muku ba ko?" Duduwa ta sauke kai ƙasa ta ce, "Wallahi yallaɓai, ban yi hakan da wata manufa ba, kawai dai ina jin kunya ne bayan duk taimakon da ka yi wa wannan yarinyar kuma na sake tunkara ka da wata alfarma a kanta. Sai nake ganin kamar takura ka zan yi da yawa." Jamal ya ajiye kwaf ɗin hannunsa ya ce, "Duduwa, kin sani tamkar yadda uwa za ta san ɗan da ta haifa, kin san cewa ba zan taɓa ɗaukar hakan a matsayin takura ba. Yarinyar nan Allah ya gani ina tausaya mata ne kawai." Duduwa ta buga tagumi ta ce, "To kai haƙuri yallaɓai, hakan ba zai sake faruwa ba. Amma ya maganar 'yan uwan nata?" Jamal ya girgiza kai yana ƙoƙarin juyawa ya ce, "Har yanzu dai ɗin shiru." Duduwa na biye a bayansa ta ce, "Allah ya sa mu dace to." Jamal ya ce, "Amin," sannan ya ce, "Ki kai Hanan ɗakin ta." Duduwa ta ce, "To." Tana ƙoƙarin ɗaukar Hanan ta ce, "Tunda Hanan ta haɗu da ita ne suka zama ƙawaye. Kullum sai ta gayyace ta sun yi kallon cartoon, jininsu ya haɗu gaskiya sosai." Jamal ya ƙura wa fuskar Aliya ido. Duduwa ta yi gaba ɗauke da Hanan tana faɗin, "Bara na dawo na tashe ta mu tafi." Zama Jamal ya yi a kusa da ita yana sake kallon ta. She look very annoyed, me yasa wani zai so ya kashe ta? Dan ya koma beach ɗin kuma an nuna masa CCTV cameras ɗin da ke wajen. Wani ne ya ja ta cikin ruwan da saninsa ya bar ta a ciki don kawai ta yi suffocating ta mutu a ciki. Mai yasa mutane suka cika zalunci ne? Zufa ya ga tana yi, ya sa hannu a cikin aljihunsa ya fito da ɗan hanky ɗinsa ya sa a hankali yana goge mata zufar da ke goshinta. Yana ƙoƙarin cire hannunsa ya ji tasa hannu ta riƙe masa hannu gam. Da sauri ya kalle ta, idanunta sun yi ja, a take ya ga ta hargitse ta rikice kamar mai shirin yin hauka. Rirriƙe ta tayi tana kuka tamkar ranta zai fita. "Save us, please save us, za su kashe mu, za su kashe mu. Zai kashe min Hajjota." Ta sa hannunta ta yi wurgi da gyalenta ta tura Jamal ta yi ƙofa a rikice tana kuka tana neman taimako, za a kashe su a taimaka musu. Zai ƙona mata Hajjonta. Ba ƙaramin tsoron al'amarin ya ba Jamal ba. What is wrong with her? Is this what her trauma is? He really have to help these girls. Miƙewa Jamal ya yi ya ƙarasa gaban Aliya. Bai tsaya wani tunani ba ya sa hannayensa ya ɗauke ta cak in the bridal style. Wuntsil-wuntsil take ta yi tana rusa kuka tamkar tarayya. Jamal bai tsaya a ko'ina ba sai a ɗakinsa. Dage ta yayi akan king size bed ɗinsa ta miƙe da sauri tana faɗin, "Za su kashe min Hajjona." Jamal ya sa hannayensa biyu ya kama fuskar ta, cikin idanunta ya shiga kallo yana faɗin, "Ba wanda zai kashe miki Hajjonki. Me yasa ba za ki ɗauki ƙaddara ba ne? Ke ba musulma ba ce ne? Ba ki yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau ba ne? Come back to your sense and accept your past." Ta ƙura masa nata manyan idanu. Jamal ya ja numfashi, "Call your heart.
Down and stop making your life miserable. Ƙwace kanta ta ta faɗa kan bed ɗin ta ci gaba da rusa kuka abinta tana riƙe kanta duk ta ƙudundune wuri ɗaya. Jamal ya miƙe ya shiga ofis ɗinsa da ke haɗe da ɗakin, ya ɗauko allura ya dawo kusa da ita, sai da ya fakaici idonta sannan ya tsira mata ita a hankali. Idonta ya rufe sai nauyi mai bacci ya ɗauke ta. Tsaya yana kallon ta, she so innocent, ta yi matuƙar ba su tausayi. Ya ga patients masu tsorawa haka kuma duk daga wani accident ne hakan ke samun su, before ya yi tunanin ko Turawa ne kawai saboda rashin cikakken imani hakan ke faruwa da su. Muryar Duduwa ce ta katse sa cikin tashin hankali ta shigo ɗakin tana faɗin, "Inna lillahi, ni tun ɗazu nake jin kamar muryar Aliya tana kuka. Amma sai na gaskata kunne na, ashe ita ɗin ce. Lafiya da yallaɓai, me ya faru da ita ne kuma?" Jamal ya sauke numfashi ya ce, "Gyara mata kwanciya." Duduwa ta yi saurin ƙarasawa ta gyara Aliya kwanciyarta daga ƙudundunen kanta da ta yi wuri ɗaya, ta ɗaura mata kanta a kan filo sannan ta saka blanket ta rufa ta da shi. Jamal ya zauna a kan cushion ɗin da ke gefen gadon, Duduwa ta zauna a ƙasan kafet tana sake cewa, "Lafiya dai ko yallaɓai?" Jamal ya kaɗa kai sannan ya ce, "Akwai wani abu ne da ya taɓa faruwa da ita a baya? Something so awful she's traumatized by the accident. A kullum za ta iya tuna abun kuma ta kasa control ɗin kanta. Ciwo ne da ya shafi ƙwaƙwalwarta." Duduwa dai sai ta kaɗa kai kawai don ba wai ta gane kan abin da yake cewa ba ne, sai ma riƙe baki da ta yi ta ce, "Oh, gaskiya 'yar nan tana tattare da damuwa, don kullum ina lura da ita ba ta wani samun barcin kirki. Ko kaga tana zaune ita ɗaya tana hawaye. Ni al'amarin nata ma tausayi yake bani wallahi." Jamal ya miƙe yana faɗin, "Ki kwana da ita a nan, ni zan kwana a ɗayan ɗakin." Duduwa ta ce, "To yallaɓai, mun gode ƙwarai da gaske, sai da safe." Jamal ya fice abinsa cike da tausayin yarinyar. Wuraren ƙarfe 7:30 ne Aliya ta farka, gaba ɗaya jikinta ya mata nauyi, idanunta ta fara buɗe haɗe da yin addu'ar tashi daga barci. Kamar a mafarki ta ganta a ƙaramin ɗakin su, sai ta tsinci kanta a cikin wani luxury room. Da matuƙar mamaki ta shiga kallon ɗakin, ɗakin white ne, komai na cikinsa fari ne ya haɗu ƙarshe. Miƙa ta yi a kasalance tana ci gaba da bin ɗakin da kallo. "A ina nake?" Ta tambayi kanta, kallon gadon da take sama ta yi. Makeke ne sosai ta taɓa blanket ɗin da ke jikinta, mai taushi ne sosai. Idon tana kaiwa ƙasa ta ga Duduwa a zaune kan sallaya tana faman jan carbi. Sai a lokacin ta tuna da sallar asubahi, cikin sauri ta sauko daga kan gado, a hankali take tafiya tana ƙoƙarin kaiwa ƙofa don ta tabbatar a cikin mansion suke, don last memory ɗinta ta san dai barci ya ɗauke ta ne a falo tare da Hanam. Muryar Duduwa ne ta dakatar da ita daga buɗe ƙofar ta fice. "Aliya, ina zaki je?" Da sauri ta juyo tana kallon Duduwa kamar wata mara gaskiya ta girgiza kai. Duduwa ta ce, "Shiga ki yo alwala a cikin banɗakin can." Aliya ta kaɗa kai kamar wata wawiya ta bi ƙofar da hannun Duduwa ke nunawa. Bayan ta yi alwala ta fito ta tarar da Duduwa ba ta a ɗakin, ganin darduma da kuma hijabin Duduwa sai kawai ta saka ta tayar da sallah. Tana kammala sallar ne Duduwa ta shigo ɗakin tana cewa, "Yau kuma ba za ki je aikin ba ne?" Cikin wani irin sauri Aliya ta miƙe tana faɗin, "Wayyo Allah na, yau dai ban san me ke damuna ba wallahi. Ƙarfe nawa ne yanzu, Anty Dudu?" Duduwa na dariya ta ce, "Ƙarfe 8 fa har ta yi." Ware ido Aliya ta tana yunƙurin wucewa, Duduwa ta riƙo ta tana dariya sosai. Ta ce, "Kwantar da hankalinki, yau ba za ki je aiki ba." Da mamaki sosai Aliya ke kallon ta, "Ban gane ba. Ko wani abin ya faru?" Ta faɗa baki a buɗe. Duduwa ta ce, "Na ba wa Rob ya kira wurin aikin ki ya ɗaukar miki Ray off yake komai." Aliya ta yi saurin cewa, "Day off mai yasa, Anty Dudu? Kin san fa yadda na ɗauki aiki na da muhimmanci." Duduwa ta ce, "Na sani, yallaɓai ne ke son magana da ke yau." Gaban Aliya ya faɗi ta ce, "Ni?" Duduwa ta kaɗa mata kai. Aliya ta wiki-wiki da ido, "Wani abun na ne? Ko korata zai yi daga gidansa?" Duduwa ta kwashe da dariya ganin yadda duk Aliya ta tsire. Ta kama hannunta ta ce, "Kwantar da hankalinki, yallaɓai ba mutum ba ne mara imani, yana da matuƙar kirki sosai. Ina iya ce miki ma kafin ki samu irin su yallaɓai a wannan zamanin zai yi wuya." Aliya ta taɓe baki ta ce, "Ke dai kina yaba wannan yallaɓan sosai." Duduwa na dariya ta ce, "Ai dole na yaba sa, ko ba komai sanadiyyar sa ne muka haɗu da ke." Sai da Duduwa ta faɗi hakan sa'ad ta gane suɓutar bakin da ta yi. Aliya ta ce da mamaki, "Sanadiyyar shi?" Duduwa ta juya da sauri tana ƙoƙarin barin ɗakin. Aliya ta sha gabanta, "Me kike nufi, Anty Dudu?" Duduwa ta bugi bakinta tana faɗin, "Surutun ki ya jawo maki Halima." Aliya ta ce, "Don Allah ki faɗa min, Anty Dudu, na san cewa kina ɓoye min wani abu ne." Duduwa ta sauke numfashi ta ce, "To na ji, zan faɗa miki amma dai da sharaɗi."
Aliya ta ce, "Eh, na ji dai, faɗa min tukun, an jima duk za mu yi settling." Duduwa ta ja hannun Aliya suka zauna a ƙasa. Duk taimakon da Jamal ya yi wa Aliya sai ta faɗa mata komai ba ƙari ba ragi. Cike da mamaki Aliya ke kallon ta. Duduwa ta ce, "Kin yarda yanzu dai samun irin yallaɓai a wannan zamanin yana da wahala ko?" Aliya ta buga tagumi tana kaɗa kai ta ce, "Haka ne, amma shi ina matarsa ne? Ina nufin mahaifiyar Hanan." Duduwa ta sauke numfashi ta ce, "Cirƙa shi." Aliya ta sake cewa, "Tana gane ko ta mutu? Don ban taɓa jin Hanan ta ambace ta ba." Duduwa ta gyara zama ta ce, "Gida Najeriya." Ba ƙaramin ɗaukar shawarar Walida Asiya ta yi ba, dan a cikin sati ɗaya ta gama siya zuciyar Ummi. Kullum sai ta shiga gidan ta taya ta da hidindimun da ba za a rasa ba. Tun suna zama da Kamalu suna faɗin mamakin sauyawar halayen Asiya har abin ma ya daina ba su mamaki. Mama ma ta ji daɗin yadda Asiya ta natsu yanzu, ta san dai ba zai wuce mutuwar 'yar uwarta ba ne ya kawo sauyuwar nata da nutsuwa. Dadi dai a kullum sai ya mata faɗa akan kada ta yi wasa da karatunta, dan a yanzu burinsa gaba ɗaya yana kanta. Yau Saturday ba ta da lecture, tun ƙarfe 10 ta shirya abinta ta sanar da Mama za ta shiga wurin Ummi. A tsakar compound ta tarar da Kamal yana ta faman kwasar wanki, ga wayarsa a gefe, kiɗa na tashi, amma fuskar nan kamar fanke. Duk ta kumbura sai 'yan yatsune-yatsune yake yi, da gani dai wankin na dole ne. Ƙarasawa ta yi tana dariya cike da zolaya ta ce, "The whole Miss K, yau kuma kai ke wanki, abin mamaki abin tsoro." Kamalu ya ɗago haɗe da watsa mata harara ya ce, "Ke ya Asiya, I'm not in the mood. Yau ɗin nan kawai ki hanyar ki ne." Asiya ta taɓe baki haɗe da wucewa ciki tana faɗin, "Rude guy kawai, kai ka sani ai in dai ni ce mu zuba gara ma a yi ta tura maka wankin, ai a samu kaɗan rage wannan tumbin naka." A falo ta tarar da Ummi tana faman tsince wake a cikin tire. Da fara'a sosai Ummi ta amshe ta haɗe da cewa, "A'a Asiya, yau ba lecture ɗin ne?" Asiya tana ƙoƙarin saka hannu a cikin tire ɗin da ke kan cinyar Ummi ta ce, "Babu Umma, wai lecturer ɗin ba zai samu zuwa ba yau." Ummi ta kaɗa kai ta ce, "Yanzun nan nake shirin saka Kamalu ya kira min ke." Asiya ta kalli Ummi tana faɗin, "Ai gani nan Allah ya kawo miki ni Ummi." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Dama so nake ki girka wa baban Yazid fried rice don ya ce yau kam a yi masa don canji daga abincin gargajiyar da ake masa." Asiya ta ji daɗi sosai. This is her opportunity to win Yazid's father's heart and trust. Ta saki murmushi, everything is just falling into place. Cike da murmushi ta miƙe tana faɗin kuwa, "Na iya fried rice sosai Ummi, yanzu za a yi ne?" Ummi ta dariya ta kaɗa kai ta ce, "Sai a yi yanzu ɗin tunda ya kusan dawowa ma." Kisan Aliya ta shiga wayar ta kawai ta ɗauka ta shiga kiran ƙawarta Walida, sai suka yi minti 10 suna magana. Ba ƙaramin daɗi Asiya ta ji ba. Yanzu kan tana da hope ɗin samun Yazid ɗinta. Tunda ta fara yanka carrot ta lura cikin duniyar tunanin Yazid, Kamal ne ya shigo kicin ɗin yana faɗin, "Wonders shall never end, can't believe what I'm seeing." Ganin bata tanka masa ba sai ya ƙarasa wurin da take a tsaye. Ya ɗauki cup ɗin carrot ya jefa a baki. Gaba ɗaya hankalinta baya jikinta, sai dai kawai ta ji wani irin sanyi a bayanta. Firgigit ta fasa ihu, "Wayyo Allah na!" Ta shiga zazzaga rigarsa sai ga ƙatuwar ƙanƙara ice cube ta faɗo daga cikin rigarta. Ganin Kamalu ta yi sai ƙaiƙayi dariya yake yi har da su faɗuwa. Juyawa ta yi a fusace ta fasa masa ihu. "Ina wasa da kai, wani irin iskanci ne haka?" Ta tunkare sa a harzuƙe. Kamalu ya shiga gudu yana sake zolayarta. Ɗakin Ummi ya shige tana amsa wayar Yazid. Asiya ta shigo ɗaki ita ma tana faɗin, "Ummi, kin ga Kamal ko? Ya zo gaba ɗaya ya hana min aiki na." Kamal ya riƙe baki yana cewa, "Kai ya Asiya, ban da ƙarin magi fa, tunani fa na tarar da ke kina yin." Ya mata gwado, "Lost in your thoughts." Asiya ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Zaka gane ni ai yau sai na starving ɗinka. Sai na starving ɗinka." Kamalu ya bi bayanta yana cewa, "Ai wallahi baki isa ba." Ummi ta shiga cewa, "Cat and rat, please, ni dai a maida hankali kan girkin nan." Yanzu daga ɗayan ɓangare ya ce, "Ummi, kin yi baƙin yara ne daga ina?" Ummi ta kwashe da dariya ta ce, "Wani baƙin yara? Su Kamalu ne da Asiya, kullum da irin dabarar da suke creating wallahi." Yanzu ya ji gabansa ya faɗi, bai san mai yasa ba, amma kullum aka ambaci sunan yarinyar sai gabansa ya faɗi. Taɓe baki ya ce, "Yarinyar nan koyaushe za ta fara hankali oho." Ummi ta katse sa da cewa, "Ina, tun yaushe? Har yanzu idan ka ga Asiya gaba ɗaya ta canja halayenta tun rasuwar 'yar uwarta, nutsuwa ta zo mata sosai." Nan dai Ummi ta shiga ba su labarin sauyawar halayen Asiya. Yanzu har ya gaji ya mata ƙarya ana neman sa, ya kashe wayar haɗe da jan dogon tsaki.
Ya sauke ajiyar zuciya yana kallon screen ɗin wayarsa kamar mai neman wani abu a kai. Ya daɗe yana saƙa da warwara duk dai akan maganarsa da mahaifinsa na cewa ya auri Asiya. Me yasa zai auri wannan mara mutuncin yarinyar da ya daɗe da sanin ta tsane sa saboda yana malami a lokacin? Amma me yasa yake ganin canji a tare da ita? Me yasa ta dawo mai sanyi? Oho, ya taɓe baki haɗi da maida wayarsa aljihu cikin kawar da tunaninta. Ummi ta dubi Asiya tana faɗin, "Ba na son kina biye masa kuna wannan wasan, namiji ne, sai ya ji miki ciwo a banza." Asiya ta shagwaɓe fuska bayan ta zauna. "Ummi, yaron ne baya jin magana." Kamalu ya dariya ya fice kawai. Ta daɗe zaune gidan kafin ta tafi gida. Jikinta ya fara sanyi da al'amarin Yazid a yanzu tsana tsantsa take gani a idanunsa. Where the hatred she don't know, amma ta sa a zuciyarta sai ta aure sa, idan ta zama matarsa sai ya kashe ta. Da wannan tunanin ta ƙarasa gida. Kai tsaye kicin ta nufa inda ta ji motsin Mama. Ma ta kira sunanta tana tsaye bakin kicin ɗin. Mama ta juyo tana kallon ta ba tare da ta amsa ba. "Meye decision ɗinku akan Yazid ne? Me yasa kike min wannan maganar?" "Sorry Mama." Ta ƙaraso kicin ɗin da sauri, ganin yadda ta ɗaura fuska sai ta ruɗe. "Kin gane ko? It seems like Yazid ya manta Aliya, ɗazu na ji yana hira da wata budurwarsa a waya, shi yasa nake tambayar ki." "To meye na tambaya ta, ko kuma ke meye naki na damuwa? Ba namiji ba ne, ko kuma haka zai ƙara rayuwarsa ba za a yi aure ba saboda Aliya ba ta raye?" Yanayin fuskar ta ya canja, ƙwalla ta taru a idanunta. Mama na yi zaton zan maye gurbin Aliya ne." "What?" ta faɗa a razane sai da Asiya ta zabura. "Ashe baki da kunya Asiya, yaron da kika tsana kike nuna ƙiyayya, ina ji saboda shi har faɗa kike da 'yar uwarki." "That was then Mama, yanzu na gane kure na, please help me." "Get out Asiya, kin bani kunya tunda kike son namijin da bai furta miki so ba. Ki gujewa irin wannan soyayya domin ita ke kai mutum ga aikata da na sani." Ali Asiya Aliya na san Yazid yana so not Aliya na san Yazid yana so not Asiya, ko kin aure sa ba zai taɓa yi miki son da yake yi wa Aliya ba. Wasu Aliya a rayuwar mu ƙaddarar mu ce, amma ban da auren ki da Yazid. Asiya ta fice a fusace. Duk wadda za a yi sai dai a yi, amma ba za ta bata goma biyar ba ta gyaru ba. Saboda me za ta kashe 'yar uwarta ta jini saboda shi, sannan a ce ba za ta aure shi ba? Ta soma Safa da Marwa a tsakiyar ɗakin ta, sai cizon yatsa take yi cikin tunani iri-iri kafin dabara ta faɗo masa. "Yes," ta faɗa haɗe da sakin murmushi domin ta ga har ta sami Yazid ɗin a matsayin mijinta. Mahaifinsa za ta sama da wannan. Bayan magariba sai ta fice daga gidan ta je ta tsaya inda mahaifinsa ke bi idan ya dawo masallaci. Tana ganin lokacin da ya sallama da babanta ya nufi gida, shi kuma ya tunkaro ta fuskarsa da murmushi ta soma gaida sa. "Me yasa kika tsaya a nan baki shiga ciki ba Asiya? Ko da magana ne?" Ta girgiza kanta, hawaye sun taru a idanunta, sai ta ji ko ba za ta iya roƙon sa ya aura mata Yazid ba. Sai dabara ta faɗo mata. "Dama Yazid ya kira ni ya ce in jira sa a nan ne, kuma har yanzu bai zo ba." "Yazid ai baya gida, yau duk ban gansa ba, banda abinsa maimakon ya same ki a gida shine zai kira ki ki fito? Ki je gida, idan ya dawo zan turo sa." "To shikenan." Ta juya da murmushi a fuskar ta, zuciyarta far da farin ciki. Ko ba komai yau za ta gansa kafin ta kwanta. Har ta yi shirin barci babu shi, babu alamarsa. Mahaifanta tuni sun shige, tana zaune a falo zaman jiransa, kamar daga sama ta jiyo muryarsa yana sallama. Zumbur ta tashi daga inda take zaune. Juyowar da za ta yi kamar idanunsu na suka sarƙe da na juna, sai ta daburce ganin irin kallon da yake mata, ta rasa da wani baki za ta yi masa magana. Sai jin ta ya ja tsaki yana faɗin, "Gani lafiya kike nema na? Ni yaushe na ce ina neman ka? Abba zai miki ƙarya kenan. Wai me kike nema gare ni ne? Na rasa gane kanki a kaina, me kike nufi?" "Forget about the past, na gane kure na akan abin da na yi ma a baya. Please ka manta da komai. I don't know where you hate me. Hate me. Wannan ne dalilin da yasa kike nema na?" Ta yi shiru ya nuna ta da yatsa, fuskarsa ba walwala. Don't try that again. Kar ki ƙara zuwa gidanmu nema na. Magana na ta baya, ni me kika yi min ne da har zan sa na ƙullace ki ko na tsane ki? Idan ka san ba komai a zuciyarka game da ni na tsana, then accept me in maye gurbin 'yar uwata a zuciyarka, ta faɗa kai tsaye ba tare da fargabar komai ba illa idanunta da ta kafe sa da su. Kalamanta ba ƙaramin girgiza su suka yi ba, kallonta yake cike da mamaki da tsana. Ta yaya za ta maye gurbin Aliya a zuciyarsa? Ya saki wani murmushi mai ciwo. To masu mu, a daidai wannan gaɓa.